Fatan ɗorewa, kai kuma ka nema a wurin wa? Musulunci sai sanya addu'ar da za ka yi a baka lada. To inda za ka yi wa ɗan uwanka addu'a, ka gan shi a damuwa, kana roƙon Allah ya ba shi lafiya, Allah ya fitar shi, Allah ya yaye masa, to wannan addu'ar Allah madaukakin sarki zai da baka lada a kai. Kuma in kai haka, ka yi tanadi ma kanka, in ka koyar da wasu, ka yi tanadin alkhairi ma kanka. Tun daga kan sahabbai, Allah ya faɗa mana cewa wallazina ja'u min ba'dihim, wadda suka zo a bayansu, yaquluna rabbana ighfir lana, suna cewa ya Ubangiji ka gafarta mana kurakuranmu. Sai ce wal ikwanina alladhina sabaquna bil iman, da ƴan uwanmu da suka rigaye mu da imani. A yanzu in ka karanta wannan aya rabbana ighfir lana, kana magana akan mu a yanzu. Ikwanina alladhina sabaquna bil iman ya shafi duk wani marigayi a faɗin duniya, in dai musulmi ne, ya haɗe kalmar ka masa addu'a. In ka dage da wannan addu'ar, ka koya wa iyalanka, ka koya wa almajiranka, kai ma yayin da ka mutu aka san yawan adadin da za su na karanta wannan addu'ar, yawan adadin yanda za a na nema maka gafara. Ya zo cikin hadisi Abu Darda, ya dalata tabbata gare shi, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani bawa musulmi da zai wa ɗan uwansa addu'a amma ɗan uwan bai sani ba. Kana nema mar buƙata a gun Allah baka bashi labari ba. Da akwai wanda in yayi addu'ar, mun taba haɗuwa da wani babban mutum da wani malami, ana haɗuwa ya ce ai na yi sauka huɗu. A wayewa a wannan bawan Allah aka ciro kuɗin saukarsa aka bashi. Kaga in ma akwai lada shi a nan, inda ladan ma ya karɓi wani lada a duniya. To in zai mar addu'a ya mar a bayan idansa a gaibu, bai san ana mar ba, daga shi sewa, daga shi sai Allah madaukakin sarki. To Allah madaukakin sarki ya ajiye mala'ika, mala'ika aka ajiye. In ka ce Allah ka biya wa na buƙata, mala'iku za su ce kai ma Allah ya biya maka taka. In kai shiru ka ƙi nema ɗan uwanka, ba za su ma mugunyar addu'a ba, amma ka rasa ladan yi wa ɗan uwanka addu'a, ka rasa kuma addu'ar mala'iku a tattare da kai. Da haka ya ‘yan uwa musulmai, in za mu yi wa kanmu addu'a, Allah ya ba mu lada. Ashe addu'a a jagororinmu da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora su a kayanmu sai ya zamanto mafi girman lada a tattare da mu. Da haka mu sani, jagorori ta kowane ɓangare, ta ɓangaren sarauta, ta ɓangaren gwamnati, ta ɓangaren addini, wajibi ne mu zamanto masu ɗa'a, masu yi musu addu'ar Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da su, ya tsaye da digadigansu su samu istiƙama. Wajibi ne yi musu addu'a su zamanto mutanen ƙwarai. To wannan yawaita addu'ar, in Allah ya karɓi addu'arka, a dalilinta shugaba ya zama salihi, ya zama na ƙwarai, mutum miliyan 200 suka samu sassauci, kowane sassauci da daɗin da ɗaya ji a 200 nan, kana da lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ya zo cikin hadisi wadda Tamim ya rawaito cewa addini, hadisin addinu nasiha, wannan nasihar da suka tambaye manzala sallallahu alaihi wasallam gawa, ya ce ga Allah da manzansa, sannan sai ya ce da jagororin musulmai, jagororin musulmi, duk wanda musulmi yake ƙarƙashinsa to yana da wajibcin yi masa nasiha. A cikin nasihan nan akwai yin addu'a, a cikin nasihan nan akwai in an yi kuskure a bayyana musu kuskure ta hanyar da ta dace. Shi yasa a musulunci babu tawaye, a musulunci babu zagin shugabanni, a musulunci ba faɗan baƙar magana, kuma babu fita ga ɗa'a. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tasubbul a'imma, kar ku zagi jagororinku, kada ku zagi shugabanninku, Annabin tsira ce ku musu addu'a su zamanto mutanen ƙwarai. Duk taurin kan shugaba da yanayin mummunar mu'amalarsa sai ake mar addu'a. Za ka ga gunda ake mar addu'a yana neman ya musu wani abin da zai burge su cewa su wa'annan nawaye nasa ne. Ai za ka ga a cikin kuskuren wadda aka zaɓa suke hawa kujera, sai a ce wuri kaza sun ba mu ƙuri'a da aka za mu musu famfon kunu da famfon fura. Wuri kaza ba su ba mu ba, ba abin da za mu musu. Suna da hakki nasu na 'yan ƙasa. Wannan karkatar ta zo ne ƙarƙashin an nuna ana ƙaunarsa. Da haka wannan addu'ar in kowa zai ɗauki addu'a na Allah ya shirye su, Allah ya musu riƙo, ya kama hannayensu na dama, wallahi sai an samu canji akan halin da ake ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya umarni ya ce kar a zagi shugabanni, a musu addu'a ta neman zama na ƙwarai. Annabin tsira ya ce in suka zama na ƙwarai, wannan salihancin nasu ba a su zai wa amfani ba, a ku zai yi wa amfani, ku talakawan da ake jagoranta. Shi na annabin tsira cikin hadisin Auf bin Malik da ya ce na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi cewa mafiya alkhairi a cikinku su ne jagororinku waɗanda suke ƙaunarku, shugabannin da suke son ku, kuna son su, su ne mafiya alkhairi. Kuna yi musu addu'a kullum ta neman salihanci, na neman Allah ya musu riko da hannun dama, sannan su ma suna muku addu'a Allah ya ba su ikon sauke nauyinku a wuyansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan su ne mafiya alkhairin shugabanni. Da haka anan mu lura, in shugaba bai yi daidai ba, ka kama tsine mar, ka jawo kanka. Wannan shine ƙarƙashin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Kamar yadda muka ambata a baya, ya zo da shiriya, to shi yake koya mana tsarin rayuwa, yaya za mu gudanar da ita ba wai yanda rayuwar yake so. Annabin tsira ce mafi sharri daga cikin shugabanninku su ne waɗanda kuke ƙyamatarsu, su ma suke ƙyamatarku. Kullum bakinku abin da ya iya a kayansu tsinuwa, su ma kuma suna tsine muku. Ya ce wannan su ne mafi sharri. Mu gane in shugaban yana tsine mana misali, kai ma kana tsine masa, to ka fito cikin mafi sharrin mabiya. Yayin da ka ambaci alkhairi, ka fito cikin mafi alkhairin mabiya. Sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, sai suka ce ya Rasulullah, shin in Allah ya nuna mana wannan lokacin za mu kyamace su, za mu nesance su, za mu fita daga yi musu da'a? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matuƙar sun bar ku kuna sallah biyar ba su hana ku sallah ba, matuƙar sun bar ku kun tsaye da sallah, to wajibi ne ku musu da'a, ko ba musulmai ba ne, a abin da bai saba wa Allah ba. Shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka jagorantar masa da jagora, aka samar shugaba, sai kaga shugabanka yana aikata wani mummunan aiki na saban Allah, to za ka yi inkahari, za ka nuna wannan ba daidai ba ne. Sati biyu da ya wuce ana raɗe-raɗin an karɓo bashi a Najeriya da sunan ƙa'idar karɓan bashin za a bar 'yan luwaɗi su yi luwaɗi, a bar 'yan maɗigo su yi maɗigo, har ma su yi bikin ɗaura aure saboda an ciyo bashi. Saboda ka san bashi a ɗaiɗai kuma bala'i ne balle a ƙasa. Kuma ƙasarmu ba ta da buƙatar cin bashi, wallahi sai dai mu biyo kowace. Amma mai matsalar national cake ne, kowa in ya je sai ya datso nasa kafin ya bar gun, yana da bakin foda da yis mai ƙarfi sai ga ya feso. Allah ne yake son ƙasar ya bar mu da tattalin arziki. Da haka anan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gwada musu wannan za a yi inkahari. Kaga da matasa da suke maganar ai zanga-zanga akan yanayi, akan me ya kamata, akan talauci ya kamata ai zanga-zanga ko akan halatta luwaɗi. Kaga ba ai wannan maganar zanga-zanga har abada babu alkhairi a ciki, saboda ba karantarwar musulunci bane.
Za a ɗaga ganye, za a ce ta lumana, ana farawa wani zai fasa shago saboda mai, saboda hassada tsakaninsa da mai akwai. Wani zai ƙona motar da ya gani, wani zai daki wani, wani zai kai wani makami, daga nan ƙasa ta rikici. Masallacin da zaka zo ran Juma'a bakka da dama, wanda ya je zanga-zangar aka fafure shi dan kwantar da tozarma ya faɗa lambatu ya karye, an je asibiti ba kemis ɗin da za a siyo maganin da za a masa magani. Kowace harka za ta tsaya saboda mai ta saba wa karantarwar addinin Musulunci. Amma matasa a zamanin nan wallahi sun zama ababen tausayi na ƙarshe. Da iya shugabanni ake zagi, to yau malamai manya in sun yi magana akan abin da bai daidai da san ran samari ba, sai ga ana zagin su ɓalo-ɓalo. To duk mai zagin malamai wallahi ya shirya, daga ranar mutuwar kwando ta kama shi. Saboda malami shi ya daraja ka, shi ya ɗaura auren ma'aifanka da suka zamanto an haife ka sai da aka yi fatiha aka haife ka, ba bayan fatiha ba. In ƙarshe har zuwa sallah da azumi da za ka yi, waye koya maka? In ka mutu waye zai suturta ka? Mu gane rashin ladabin da yake ciki, ya kamata mu zamanto masu hankali. San abin duniya kar ya ruɗe mu. Dama aglabiya ba a fiye samun tunani da hankali a wurin matasa ba. Shi yasa sai Allah ya kawo matasa dab da dattawa, su kuma Allah ya kawo yara ƙanana dab da su. Dama matakai guda uku ne. In matasa sun koyi tarbiyya da dattaku a wurin manya, 'yan ƙasa sun tsira. In matasa ba su koyi tarbiyya ba, 'yan ƙasa sun shiga uku, saboda ba wanda ya karɓo da zai ba su. Da haka ya 'yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana inkari, sai ya ce wala yanzi anna yadan min ta'a. Kar ka cire hannunka wurin yi wa shugabanni da'a, duk abin da aka umarce ka in dai ba saban Allah ba. Wannan hadisin Imam Ahmad ya rawaito shi. Da haka ya ƴan uwa, manyanmu da ƙanananmu, mu ji ƙoƙari mu ji tsoron Allah sallallahu alaihi, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala cikin duk abin da za mu yi na yau da kullum. Ko mu sanya addinin Allah da shari'arsa a goshinmu, ya'ani a gaban idanuwanmu, ya zama duk abin da zaka wala hillu lahu an yaf'ala filan hatta ya'lama hukum Allah fi. Sannan mu ci gaba da roƙon Allah madaukakin sarki, wayannan shugabannin Allah ya gyara mana su, ya sa musu jin tsoro, ya kawo tsarin da al'amura za su kyautata. Sannan mu ma mu ci gaba da yi wa kanmu addu'o'i, Allah ya ba mu ikon gyara namu halayen. Sannan muna roƙon Allah zaɓukan da za a yi, duk wanda zai zama mana alkhairi Allah ya tabbatar mana da shi. Allah, duk wanda ba zai zama mana alkhairi ba, Allah kar ka jibintar da shi wata kujera a kayanmu komai ƙanƙantarta. A irin kuskuren shugabanni da ake ta ƙoƙarin tsayar da mata tun daga matakin kansila, wallahi a hirɗinmu wannan masifar idan ta shigo, talaucin wallahi sai ya ƙaru. Saboda yara 'yan mata za su shiga siyasa, da karuwai ne wanda suka zo daga nesa, ake zuwa gun 'yan tuwo-tuwo a ebe su a nisan a tafurin kamfen. Yanzu ba 'yan mata ba, ba zawarawa ba, a kamfen ɗin da aka yi zaɓen da ya wuce, matan aure ne suke fitowa a tafi kamfen da su. Wa'yanda na sani aurensu ya mutu, matan aure a zuwa kamfen a zaɓen da ya wuce, wallahi na san guda uku, wadda kowace zan iya kai ka zuwa ga muhallinta. Kaga musibar rashin tsarin ya kai rashin tsari. A ce ma daga anguwannin gabar na ƙarshe ɗan siyasa ya zo, saboda za a raba kilin na naira 15, sai an tafo nan bypass ta nan ƙarshe bayan Federal Locus, mace ta fito tun da azahar ko da hantsi jiran shugaba zai bata kilin ɗin naira 15, har sai ta je 9 na dare kafin a zo, kuma ba kowa za ta samu ba. Ka gane wannan a iya kilin kenan, an fara ba su wannan mukaman, an fara damawa da su. Maganar musulunci babu, mu ko musulmai ne, shari'ar musulunci muke, tarbiya muke, neman tsira muke. To irin wannan sai a fito sai a inkahari, sai a nuna shugabanni wayannan ba daidai ba ne ta hanyar da ta dace. Da haka ya ƴan uwa musulmai, Allah madaukakin sarki yana mana umarni, yana cewa ya ku wanda suka yi imani, Ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana tsayayya, magana ta gaskiya. Sakamakon adalci a magana, Allah ya ce zai gyara mana ayyukanmu, zai gafarta mana kurakurai. Faɗin magana mai kyau, tsayuwa akan gaskiya, furicin da ya dace yana dalilin Allah Maɗaukakin sarki ya sa ka zama mutumin ƙwarai, ya gafarta ma kurakuranka. Sannan kuma Allah ya ce duk wanda ya bi Allah, ya bi manzansa, to ya tsira, tsira wanda yake mai girma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana ma qaddamna, ma akkarna, ma asrarna, ma alanna, ma anta a'lamu bihi minna. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. Allah kai riko da ƙasarmu, Allah kai riko da hannayen shugabanninmu, Allah ka shiryar mana da su, Allah ka sa nagarta a cikin zukatansu, Allah ka sa musu ƙaunar talaka, Allah ka fitar da kwaɗayi da raruma daga cikin rayukansu, Allah ka ba su, ka sa musu kishin aiki da kyautatawa waɗanda suke jagoranta. Allah, matasanmu da suke gararan ba, Allah ka shiryar da su, Allah ka ɗora su akan hanya madaidaiciya, Allah ka ba su abin yi, Allah ka raba su da kwaɗayi da ruɗi, Allah ka sanya su zama manyan gobe. Allah, muna roƙonka damunar mu ka sanya mata albarka, Allah ka raba mu da fari, Allah ka mana sassaucin rayuwa, Allah ka mana sauƙin farashi. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.